ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات، من يهده مضل له، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله، yau ranar Talata, a ranar 10 ga watan Zulƙa'ada, hijira shekara 1700, daidai da ranar 28 ga watan 26. Za mu tashi a darasi na 46 daga darussan at-targhib wa tarhib mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a sabon babi. Idan masu karatu ba su manta ba, babin da muka yi na ƙarshe zamanmu na makon da ya wuce, mun yi magana ne akan yadda shari'a ta kwaɗaitar mata su lizimci gidajensu, mata su zauna a cikin gidaje, kuma an tsoratar, an tsawatar wa mata game da fice-fice wanda yake babu gaira babu dalili. Wannan shine abin da muka yi karatu a makon da ya wuce, cewa asali ita mace an santa ne da zaman gida da renon al'umma da kulawa da gida, su tsare wa al'umma wani abu wanda yake shine ginshiƙi na rayuwar al'umman gaba ɗaya, wato tarbiyya. Su za su tashi yara su yi sallan asubahi. Kowace mace ta tabbatar ɗan shekara 7 yana tashi da asuba, wanda suka kai shekara 10 a tsananta lalle su tashi. Duk a bi ɗakunan samari a ƙwanƙwasa ƙofa duk su tashi. Shi mai gida ya dawo gida ya gaji, ya kwana, da ƙyar ma ya tashi. To mata su dinga taimakawa akan wannan, su shirya wa mutanen gida abin da za a karya, 'yan makaranta su tafi makaranta, ma'aikata su tafi wurin aiki, su zauna su kula da tsaftan gida da sauransu. Idan fita ya kama wanda yake na larura, to wannan shari'a ta shar'anta kuma ta wannan fita na larura da akwai neman ilimi. Matan sahabbai tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sukan fita su je neman ilimi wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai har ma matan sahabbai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ware musu yini ɗaya wanda zai dinga karantar da su, yana amsa musu tambayoyi, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi haka. Daga cikin abubuwan da ke iya wajaba ga mace ta fita akwai neman abinci. Matar da yake idan bata fita ta nema ba, babu wanda zai iya ɗaukan nauyinta, ko kuma akwai mai ɗaukan nauyin nata, mijinta ne, ubanta ne, yayanta ne, amma shi kanshi abin da yake samu ba zai ishe su su biya kuɗin haya, su biya kuɗin makarantar yara, su sai abinci, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza ba. Don haka ita ma matan da izinin mijin za ta je ta nemi halal ta hanyar halal. To duka wannan duka ba laifi ba ne. Musulunci ya yi tsare-tsare, amma mu san dai cewa asali shine mace ta zauna a gida. Idan za ta fita daga gida kuma ta san haƙƙoƙinta na shari'a, ta san kuma haƙƙoƙin zamantakewa. Me haƙƙoƙin shari'a? Allah ya ce, Annabi ya ce ko? Me haƙƙoƙin zamantakewa? Ke 'yar Najeriya ce ko? To ki san dokokin da ke Najeriya, kuma ki san haƙƙinki na 'ya mace a Najeriya, yadda babu wani wanda zai tauye miki haƙƙinki idan kin san haƙƙinki matsayinki na 'yar Najeriya. A makon da ya wuce har mun yi ɗan tsokaci akan abin da ya faru na masu jarabawan JAMB. Muka ce da hukumar WAEC da hukumar NECO da hukumar JAMB dukkansu ba su da laifi, domin dukkansu a tsare-tsarensu babu inda aka tsara cewa a kori wani mutum daga jarabawa saboda addinin shi ko saboda ƙabilar shi ko saboda launin fatar shi. Babu inda aka yi wannan tanajin a hukumar mu ta Najeriya. Da haka za ka ga cewa hukumar NECO, hukumar WAEC, hukumar JAMB duk ba su da laifi. Idan ka ga wani abu ya faru, to waɗansu ne saboda jahilci ko son rai suka yi, amma ba laifin hukuma ba.
Sai kuma wanda aka yi wa abin, shi ma saboda jahilci bai san haƙƙin shi ba, har ya tsaya aka yi mai kuma bai san yaya zai yi ba. Wannan kuma rashin orientation ne, rashin wayarwa ne. Amma idan mutum har ya san haƙƙin shi, ya san hanyoyin da zai bi ya nemi haƙƙin shi, babu inda ya zamana don launin fatanka ko don yarenka ko don addininka za a hana ka zuwa wani wuri na neman ilimi ko kuma na neman lafiya, ko da wurin nan private ne. Na taɓa zuwa wani asibiti, ‘yata tana ciwon haƙori, sai na kai ta a duba ta a gani ya za a yi da haƙorin. Da na je aka kawo form za a cika. Cikin abubuwan da aka ce mu cika a form ɗin, sai aka zo da akwai wani wuri da za ka yi indicating ɗin addininka. Sai na ce wa ga dentist ɗin, daktoci guda biyu suna zaune, ga shi receptionist ɗin yana tsaye yana min tambayoyi ana cikawa. Sai na ce mai, wannan tambayan na meye addininka, meye asalin shi? Na ce, shin addini yana da tasiri ne ga irin maganin da za a sanya wa mutum ɗin ko maganin da za a bashi ko treatment ɗin da za a bashi? Na ce ina tsammanin ku likitoci ne. A wurin sanda za a rantsar da ku ku zama likita, sai da kuka yi rantsuwa cewa za ku yi hidima ga bil'adama ba tare da la'akarin addinin shi ko ƙabilar shi ko kaza ba. Na ce, me yasa za ku ce sai na rubuta addini na a form ɗin? Na ce, ina kuka samo wannan? Suka yi shiru. Sai shi receptionist ɗin sai ya ce min, a'a, ai ranka ya daɗe, abin da ya faru saboda muna cewa mutum ya rubuta addini saboda idan musulmi ne, in sallah ta yi za mu dinga tura mai happy sallah, in Kirsimeti ta zo za mu dinga tura mai happy Kirsimeti. Na ce, to kun ga wannan? Na ce, kun ga ina zuwa asibitin nan naku, domin su specialist ne, asibiti ne na musamman na masu dentist ne, suna da manyan likitoci. To kun ga ina zuwa asibitin nan naku, al'amuran ku gabaki ɗaya suna burge ni, amma wannan abin da kuka rubuta a form ɗinku ku cire shi domin ba daidai ba ne. Ina kuka samu wannan? Da akwai likitance za a iya tambayan addinin ka da ƙabilarka, akwai inda za a iya. Zan ba da misali ɗaya, sauran kuma likitoci sa iya ba mu. Misali, idan za a yi ma ƙarin jini, laifi a tambayi addininka da ƙabilarka, duk da yake jinin blood group ne da abin nan da sauransu. So shi blood group ɗin nan bai fa da addini, duk na Allah ne. Allah shi ya yi group A, B, O, shi ya menene da menene, duka dai ga su nan. Shi ya positive, shi ya negative. Genotype ɗin nan duka Allah ne shi ne ya yi. Idan kai AA ne, in kai AS ne, in kai SS ne, genotype ɗin nan duk Allah ne ya yi, bai da addini. Amma kuma wani ta yiwu shi zai so da za a sa mai na musulmi ne ɗan uwan shi. Ta yiwu kuma wani ba zai ji daɗi ba, misali a ce jinin da za a sa mai na Kirista ne misali. Amma mu fa a shar'ance ba za mu ce haramun ba ne ba. Eh, ba za mu ce haka ba a shar'ance. Amma dai ka san ɗan adam yana da zuciya, ko zai ɗan fi samun nutsuwa da kaza. To irin wannan misali, wannan irin wannan za ka gani
zuwa hospital. Wata shekara, ina ji kamar 2000, bai dai kai 2015 ba haka, za a yi shekara 10.
Na taɓa zuwa lafiya, an kwantar da shi a can. To sai na kula akwai rajista, in mutum zai ba da donors na jini da akwai rajista. A rajistan donors ɗin za a rubuta sunanka har da ƙabilanka da duk ana rubutawa. To irin wannan la'alla ba laifi, kai Ibo ne misali, kuma misali kai Ibo ne Kirista misali, ka zo za a ni aka ce, eh to gashi nan ko ka yi sa'a, irin yanayin jininka da ake buƙata, ga wani ma ya ba da donation, kuma Ibo ne ɗan uwanka, Kirista ne ɗan uwanka, la'alla ma ɗariƙar ku ɗaya a Christianity. Ita ma ɗariƙa ɗariƙa ce ko? To ka wannan da akwai abubuwan da yake dai Ta yiwu a likitance ɗin a ɗan buƙaci bayani, amma dai basically harka na neman ilimi, ilimin nan na zamani bai da addini. Da Musulmi da Kirista, kowa zai yi engineering, kowa zai yi medicine, kowa zai yi art, kowa zai science, kowa zai technical, kowa zai komai. Ko yana da addini ne? Bai da addini, na kowa ne. A asibitoci ba su da addini. Idan ka buɗe asibitin Musulmi, ya halatta ka ɗauki likita Kirista, ya halatta kuma kai treatment ɗin Kirista, ka ba shi magani. An gane wannan? To duka mu tsarinmu na Najeriya, alhamdulillahi, in dai ka ga wata matsala, to tsakani da Allah son rai ne. Na sha muku bayani akan constitution ɗin Najeriya ya fi kama da abin da ake kira da suna Wasiqatu Ahlil Madina. Lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, ya zamana akwai mutane iri huɗu. Akwai musulman da yake ba 'yan gari ba ne, 'yan Makka ne, baƙi ne. Akwai musulman gari, su kuma al'ansaru ne, 'yan Madina ne. Akwai kuma mushrikai masu bautan gumaka waɗanda su ba su riga sun musulunta ba, su ma 'yan gari ne. Akwai kuma Yahudawa, su kuma suna da unguwanni ma, unguwa unguwa a cikin gari Madina, kamar ka ce Tudun Wada, kamar ka ce Hayin Rigasa, kamar ka ce Kawo, da akwai unguwar Bani Quraiza, akwai unguwar Bani Nadir, akwai unguwar Banu Qainuqa. Unguwanni ne guda uku, dukkansu manya-manyan unguwanni ne, ba manya-manya sosai na Yahudawa, da gonakansu da komai nasu. To kaga ya kamata lalle mutane ya zamana suna da wayewa. Tsarin constitution da aka yi na Najeriya ya fi kama da tsarin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina da aka ahlul Madina, ko muhajiruna ne, ko al'ansaru ne, ko 'yan gari ne waɗanda suke mushrikai, ko 'yan gari ne waɗanda suke Yahudawa, to mu taru mu zauna mu taimaki junanmu, mu zaman lafiya, kar mu ci amanan junanmu, mu ƙarfafi junanmu. Shine fa Najeriya fa. Babu wani wanda zai ce shi yanzu wannan ƙasan za a kori Hausawa ko za a kori Yarbawa ko za a kori Igbo, ba wanda zai kori wani. Dole ne hakan nan Allah ya kaddara muka zauna a nan, hakan nan za mu yi haƙuri mu ci gaba da bautawa Allah, mu ci gaba da da'awa, tunda ba wanda ya hana ka da'awa. Allah ya taimake mu. Mahallu shahid, lalle wancan satin na yi wannan magana, kuma yanzu ina ƙara jaddadawa. A tsari na ilimi da tsari na lafiya a Najeriya ba bambancin addini ko bambancin kabila ko launin fata. A duk duniya ma, duk inda ka je za ka yi karatu, duk inda ka je kuma za a baka medical treatment. In na kuɗi ne ka biya, in na kyauta ne ka yi. Amma ya kamata lalle mutane haƙƙi. Saboda ka sa hula iri kaza, bai kamata a ce ba za a ɗauke ka a jami'a kaza ba. Saboda kin sa hijabi, bai kamata a ce ba za ki jarabawa ba, ko ba za ki shiga jami'a ba, ko ba za ki shiga makaranta ba. Duka waɗannan abubuwa, idan da akwai son rai ga waɗanda suke yi, to akwai jahilci kuma ga waɗanda ake yi wa, ba su san yadda za su bi a hukumance su nemi haƙƙinsu ba. Allah ya taimake mu. Wannan ɗan ƙarin bayani ne akan abin da na rufe karatu da shi wancan satin. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Babinmu na yau shine at-targhibu fi salawatil khams, kwaɗaitarwa game da sallolin nan guda biyar, wal muhafazati alaiha, kuma sallolin nan a kiyaye su, wal imanu bi wujubiha, da kuma imani akan cewa lalle sallolin nan wajibai ne, ba wai zaɓi ba ne. Za kana kallon irin wannan babin, ka ji an ce wai za a kwaɗaitar da mu akan salloli biyar, ka ji an ce za a kwaɗaitar da mu akan mu kiyaye sallah, ka ji an ce wai za a yi mana bayani akan mu yi imani fa sallah wajiba ce fa. Za ka ce to wannan akwai wani mai ja? Malamai duk sun yi wannan rubutun saboda fa Annabi ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum, abin da magabatan ku suka yi sai kun yi. Ai Yahudu da Nasara duk da akwai sallah a cikin littattafansu, amma ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana ta sakaci har aka zo ana ta dainawa, har aka zo ma aka dawo sai dai mai ƙoƙari ranar Lahadi ya je ya yi sabis. Kuma za a ga da akwai Waɗanda suna da Monday service, Thursday service a sati ɗaya kuma akwai wanda suna zuwa sau uku. Wanda suka fi su ƙoƙari kuma za a ga da akwai wanda su kullum da safe sai sun je coci da safe, sun je sun yi morning service. To ai da yadda kaga muna zuwa masallaci kullum kullum, da haka Yahudu da Nasara suke zuwa kullum kullum. Daga baya ana ragewa har aka maida ta morning service kawai. Daga nan aka dawo ana yi service sau uku a sati. Daga nan aka dawo ana yi sau ɗaya a sati. Sau ɗaya a satin ma yanzu sai an ga daman zuwa. To shi yasa ga malamanmu na kan abin nan gaba sai wani ya zo mana da sabuwar bid'a ya ce mana sallan ma ba dole ba ce. Ka rasa wani shaidani ne wannan wahayin. Shi sa malamai suke ƙara ɗora mu akan lalle mu riƙe sallah, mu riƙe sallah, mu kiyaye sallah, mu tarbiyyanci ƴaƴanmu akan sallah har su wayi gari idan ba su yi sallah ba a duniyan nan suna ganin me za su yi, har abin ya bi jinin jikinsu, ya zame musu aƙida ne tsaye da sallah. Yace fi hadith Ibn Umar wa ghayruhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: buniya al-islamu ala khamsin. An gina musulunci akan abubuwa biyar: shari'a
Ilaha illallah.
Da babu abin bauta da gaskiya sai Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ne, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakka, da ba da zakka, wa sawmi Ramadan, da azumin baiti, da ziyartar ɗakin Allah, aikin hajji. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma min ghairi an ghairi wahid min as-sahaba. Wa Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: bainama nahnu julusun inda Rasulillah. Umar dan Khattabi ya ce wata rana muna zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fala alaina rajulun, sai wani mana, shadidu bayadu thiyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, athar safari, ba a ganin alamun tafiya tare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma babu wanda ya san shi a cikin mu. Magana biyu masu tufka da warwara. Na farko aka ce la yura alaihi athar safari, ba alaman matafiyi ne. Kaga tunda ba alaman matafiyi ne, la ya'rifuhu minna ahadun ya nuna ba dan unguwan ba ne. Ta warware kanta. La asaru safari, to daga gida ya fito. La ya'rifuhu minna ahadun, to gidan wa ya fito tunda mu san shi ba? An gane yadda maganar take? To shine la yura alai atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun. Wannan abu da ban mamaki yake. Eh, dan haka daga ganin shi dama su kan sahabbai abin ya ba su mamaki. Wannan mutumin daga ganin shi ba daga nesa yake ba. To shi da yake ta bakwai kawai sai dai ya duro a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mala'ika Jibrilu ne. Kaga ai wannan bakon babban bako ne. Haka ba a san shi ba. Bayan ba a san shi ba kuma gashi ba alaman gajiya tare da shi, kamar ya fito daga gidansu. Shikenan dai sahabbai suna kallon ikon Allah, wannan wani irin bako ne haka fes fes da shi, tas tas, ko ƙura babu, gashin shi baki wulik. Ya za a yi kai tafiya a sahara gashin ka bai yi ƙura ba? Ya za a yi kai a sahara rigan ka fari tas haka ba?
Kuma ya
Za a yi ka shigo tas kuma ba wanda ya san ka? Kai, wannan abu ya ɗore wa sahabbai kai. Suka ce Allahu akbar. Hatta jalasa ila annabi, har wannan mutumin ya zauna wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya jingina guyoyin shi zuwa guyoyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaffaihi a wata ruwayan ma ta zo qarara, wa ba'a kaffaihi ala fakhizai rasulillah,
Ya ɗora
tafukan hannayen shi akan cinyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hakan nan fa asalin rukubataihi ila rukubataihi, guyoyin shi ya jingina zuwa guyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna da shi dab dab da dab hakan nan. Faƙala ya ce, ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islami, ba ni labari game da musulunci. Wa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tashhadu an la ilaha illallah, musulunci ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma lalle Muhammad Wasallam manzon Allah ne. Wa tuqimas sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiz zakata, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, kai azumin Ramadan, wa tuhajjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah. Al hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim, huwa marwiyun min ghairi wahidin min as-sahaba fi as-sihah wa ghairiha. Ma hadisin ba rawaice shi ba. Mu dai wanda muka fi sani an Amirul Mu'minin ko Abi Hafs. Mu dai mun san cewa hadisin Umar ne, ya zo daga wurin sahabbai da yawa. Da akwai ruwayar da ta zo ma ruwayar Abu Huraira radiyallahu anhu, shi ma ya rawaici wannan hadisin. Amma za mu ji a cikin Arba'unan Nawawiyya ya ce falabisna maliyan, ko falabisna maliyan, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama atadaruna man sa'il? Haka ne ko? Wannan falabisna maliyan din akwai ruwaya cikin Sahihi Muslim. Umar ɗan Khattabi ya ce falaqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'da thalathin. Maliyan ɗin a wata ruwayan ma an fassara sai bayan kwana 3. Na game da shi bayan kwana 3 kenan. In zaka tattara ruwayoyin, abin ya faru. Umar radiyallahu anhu da aka gama tambayoyin ya ji wannan mutumin ya tashi ya tafi, shi ma Umar sai ya tashi ya tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ruddu alayya sa'il, a je a nemo mai tambayar nan a dawo min da shi. Suna tafiya ba su gan shi ba, sai Annabi ya ce to mala'ika Jibrila ne. To wannan Umar radiyallahu anhu shi lokacin dan da mala'ikan ya tafi, shi ma Umar ya tafi, sai alayya sa'il ko je nemo, daga nema ba a gan shi ba, ya ƙara gaba. Shi kuma Umar radiyallahu anhu mun san cewa yana da mata a wajen garin Madina, don haka wani lokaci sai bayan kwana ɗaya yake shigowa Madina. To wannan karan ma sai da ya kwana 3 sannan ya gamu da sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ne kan waye ya zo kwana ukun nan? Ya ce ban sani ba. Ya ce to mala'ika Jibril. Da haka wa'in sahabbai a ranan suka san mala'ika Jibrila ne, ruddu alayya sa'il. Shi kuma Umar radiyallahu bayan kwanaki sannan Annabi ya faɗa mai ko wane ne. Duka kuma sun inganta kuma fassararsu a daidai yake. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم. أرأيتم بمعنى ku bani labari da a ce akwai a ƙofar ɗakin ɗayanku, akwai swimming pool a ƙofar ɗakin ɗayanku, yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa marratin, kullum mutum sai ya wanka biyar, hal yabqa min daranihi shay'un, shin wani abu zai saura daga dattin mutumin nan? Kalu, suka ce la yabqa min daranihi shay'un, suka ce ba abin da zai saura daga dattin shi, mutum na wanka biyar a rana. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kadhalika mathalus salawatul khams, wannan shine misalin salloli guda biyar, yamhu Allahu bihinna al-khataya, Allah na share zunubai da wa'annan salloli. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i, rawahu Ibn Majah. Addaran bi fatihi dal al-muhmala mara dugo warra jami'an wa huwa al-wasakh, addaran kenan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصلوات الخمس، kaga salloli biyar ɗin nan da muke yi, wal jumu'atu ila al jumu'ati, da in mun yi juma'a kuma wani satin ma ya zo mu juma'a, to kaffaratun, dukkan su masu kankare zunubai ne, lima bainahunna, ga abin da ke tsakanin su, malam tubshal kaba'ir, matuƙar ba a aikata kaba'iran zunubai ba. Su wa'annan ƙananan zunubai in dai kana sallah kawai, kafin ma ka ce astaghfirullah, in dai kai sallan magariba, zunubin da kai bayan la'asar an yafe. In kai isha'i, zunubin da kai bayan magariba an yafe. In kai asubahi, zunubin da kai bayan isha'i an yafe. Firatun ne. Amma idan kaba'ira ne ka to fa sai ka yi istighfari. In ba ranar lahira za ka tarar da shi, to nan kuma sai yadda Allah ya yi da kai, Allah ya kiyaye.
رواه مسلم والترمذي وغيرهما. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الصلوات الخمس كفارات لما بينها. Kaga salloli masu kankare zunuban da ke tsakaninsu ne. Sun maƙala Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ara'aita, ka bani labari, law anna rajulan kana, da a ce mutum yana aiki, dan kwadago ne, yana zuwa yi aikin kwadago, faskare ko wani abu, wa kana baina manzilihi wa baina mu'tamalihi khamsatu anharin, da gidan shi zuwa inda yake aikin ko ƙoramu guda, mu'tamalahu, in ya je ko kuma ya yi zufa, mamar in zai dawo gida akwai ƙoramu, duk ƙoramar da ya zo sai ya shiga ya wanka, in ya wuce ya wanka, in ya wuce ya wanka. Ma kana zalika yubqi min daranihi, wannan ai kaga ba abin da zai saura na daga zunuban shi. To fa kadhalika salawatu, yadda kaga cewa yau da gobe, yau da gobe a kankara zunubai, ya ko wanka akai akai yana kankara datti, to hakan nan sallah suke kankar zunubai. Ba shi ba ne wani dattijo suna aiki da yaron shi, aikin da suke aikin gawayi suke yi. To wannan gawayin a kwando ake ɗiban gawayin a yi ta aiki, sai kwandon ya yi datti, ya riga ya rine, ya rine sosai. Sai dattijon nan ya ce wa yaron nan ya ɗauki kwandon nan ya je ya ɗebo ruwa a ƙorama ya zo ya kawo mai. Shikenan, yaro ko mai jin magana, ba maganan to ai ba zai ɗebu ba. Sai ya je, idan ya je ɗebo ruwan sai ya taho da gudu, kafin ya ƙaraso ruwa ya tsiyaye. Ya ce koma ka je ka ɗebo. Sai ya je ya ɗebo, sai ya taho da gudu, kafin ya ƙaraso ya tsiyaye. Yayi ta tayi, ya wani yana yi, sai yake cewa amma ko baba, har yanzu haka bai isa ba, ka wahal da ni sosai. Ya ce to ba ka kula da wani abu ba? Ya ce mene? Ina ta dai wahala, kulan da nai kenan. Ya ce sanda ka ɗau kwandon nan ka fara ɗebo ruwan ya yake? Ya ce dukun dukun yake. Ya ce yanzu fa ya yake? Ya ce ya zama sabo. Ya ce to haka yake. Haka komawa zuwa ga Allah da istighfari da bautan Allah, hakan nan ma a kai sai ka wayi gari Allah ya kankare mai ma zunubanka, ka zama sabo fil. Haka ka'idar take. Loli guda biyar rahama ce da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa kadhalika salawatu, hakan nan salloli suke. Kullama amila khati'atan fada'a, duk sanda mutum ya kuskure yayi addu'a, wastaghfara, ya nemi gafara, ghufira lahu ma kana qabla, to an yafe ni abin da ya wuce. Allah ne yawa. البزار والطبراني في الأوسط والكبير بإسناد لا بأس به وشواهده كثيرة. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس. Idan za a baka misali biyar suke kamar misalin naharin jarin, kamar ruwa ne mai gudana, gamrin mai gamr, ruwan yana cike da ƙoraman, cikakkiyan ƙorama shine gamr. Ala babi ahadikum, kuma wannan ƙoramar a ƙofar ku. Yaktasilu minhu kullu, kullum kana wanka biyar. Rawahu Muslim. Wal ghamr bi fatih al ghain al mu'jama wa iskanaha ba'dahuma ra huwa al kathir, shine abu mai yawa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tahtariquna tahtariquna, haka za ku ta sabo kuna konewa da zunubi. Sabo kai ne gulma, kai ne kalle kalle, kai ne surutai, kai ne faɗi ba a tambaye ka ba, kai ta tayi, kai ta tayi. Fa idza sallaitum subha, ba ta ka ta wanke ma wannan konewar da kai. Summa tahtariquna tahtariquna, daga asuba zuwa azhar Allah kaɗai ya san zunubin da kai. Fa idza sallaitum zuhra gasalata, kuna azhar an wanke.
Shi yasa aka ce inda a ce Allah zai nuna maka shedanin mumini, da za ka yi mamaki. Wani kafirin za a ga shedanin shi ƙatoto, ya ci ya ƙoshi, saboda shi bai da wahala. Amma shedanin mumini a rame yake siriri, kamar za a hure shi ya faɗi, saboda kullum cikin wahala yake. Shi shedanin mumini sai ya sa mumini ya saba wa Allah, mumini kawai sai ya kwalla yana zuba astaghfirullah, shikenan an wanke, sai ya ce ya shiga uku, sai ya ƙara cewa to bari za a haɗu, ko an haɗu ɗin a banza sai ya tuba. Yasa shi shaiɗanin mumini kullum a rame yake, a wulakance. Ya je zo ya ce sai ya hal shi, kuma ga shaiɗan da maita, shi ba zai haƙura ba, yana nan makalawai sai ya halakar da kai. Kai kuma mumini ga ka kana sallah, kaga ya shiga uku kenan. Yace to summa tahtariquna tahtariquna fa idza sallaytum al-asr ghasalatha, hakan nan za ku kuna da zunubai, kuna yin la'asar ta wanke zunubin. Summa tahtariquna tahtariquna fa idza sallaytum al-maghriba ghasalatha, kuna magriba ta wanke zunuban bayan la'asar. Summa tahtariquna tahtariquna fa idza sallaytum al-isha'a ghasalatha, kuna yin isha'i an wanke zunuban bayan magriba. Summa tanamuna, sannan ku yi bacci. To in kuma kuna bacci, ai dai ba a rubuta zunubi in ana bacci ko? Fala yuktabu alaikum, kaga in ana bacci ba a rubutu, hatta tastayqizu, sai kun farka. Sai dai wa'in su fitanannu ne, maimakon an yi ishayin aje a yi bacci, sai a ce za ta tafi kallon ƙwallo. Idan an je ana kallon ƙwallo, ana zagi, ana ihu, ana ashariya. To me na zage zage, me na fitina, me na iface iface? An ce kai bacci dan kar a rubuta ma zunubi, kuma ka ƙi yin baccin. Dan adam malam. Allahumma hadina fi man hadait. رواه الطبراني في الصغير والأوسط وإسناده حسن، ورواه في الكبير موقوفا عليه وهو أشبه، ورواته محتج بهم في الصحيح. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله ملكا، للي الله سبحانه وتعالى ينادى وني ملائكة ينادي duk sallah sai mala'ikan nan yayi shela, yana cewa: ya bani adamu qumu ila niranikum allati awqadtumuha fa atfi'uha. Mala'ikan yana cewa: ya ku ƴaƴan annabi Adam, ku miƙe zuwa ga wutan da kuka kunna na zunubi, ku je ku kashe wannan wutan da sallah da aka kira yanzu. Kan ka wanke laifinka. والصغير. وقال تفرد به يحيى بن زهير القرشي. قال المملي رحمه الله: ورجاله كلهم محتج بهم في الصحيح سواه. وروي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: يبعث مناد عند حضرة كل صلاة. Yayin da duk sallah ta halarta, duk sallan duniyan nan in za a yi, akwai mala'ikan da Allah ke tada shi. Fa yaqulu: Adam, ya kai dan Adam, ko kuma ya ku ’ya'yan Adam, qumu, ku miƙe, fa atfi'u ankum ma auqattum ala anfusikum, ku je ku wanke, ku kashe wutar da kuka kunna akan kawunan ku. Fa yaqumuna fa yatahharun, sai ga mutane sun miƙe suna alola. To wannan alolan ka kashe wutan zunubin da kai kenan. Wa yusalluna zuhur, su yi azhar, fa yaghfir lahum ma bainahuma, sai a gafarta musu laifin da suka yi tsakanin asubahi da azhar. Fa idza hadarat al-asr fa mithlu dhalika, illa asar tai haka mala'ika zai sauko. Fa idza hadarat al-maghrib fa mithlu dhalika, in magriba tai mala'ika zai sauko. Fa idza hadarat al-atamatu fa mithlu dhalika, in isha'i tai mala'ika zai sauko. Fa yanamuna, to sai ka gani bayan an yi isha'i mutane sun yi bacci. To a cikin bacci ai ba a rubuta zunubi ko sai an wayi gari. To idan aka faru, fa mudrijun fi khairin, wani ya sammakon zuwa aikata alkhairi, sharrin, wani kuma ya sammakon zuwa aikata sharri, kowa da nashi. Amma dai sa'an abin dai dare an yi bacci. A sarki zamanin annabi an huta. To yanzu wani baccin dare malam, ana ta tattaɓa waya a Facebook, a shiga Instagram, a shiga Telegram, a shiga gram gram ɗin, ni ban ma san nawa bane. Akwai Telegram ko akwai Instagram, gram gram iri iri, a shiga wancan gram ɗin, a fita wancan gram ɗin. To baccin ma dai an hana. Kuma wallahi inda mutum zai dinga samun bacci ƙarfe 9 na dare ko, wallahi da yawancin ƙananan cututtukan nan duka wallahi.
In dai zaka dinga bacci 9 na dare, wata jijiya da kake ji ta riƙe maka cinyarka ko ta riƙe maka ƙafafunka ko wata jijiya tana riƙe maka ƙeyarka, wani lokaci duk rashin baccin wuri ne. Shi baccin ƙarfe 9 nan ko nashi maslahan daban take, daban yake da baccin ƙarfe 1 ko ƙarfe, to ƙarfe 2 dare ka kwanta bacci ya lalace. Taran nan ka gwada ka gani, ka samu kwana 3 kullum ka dinga bacci ƙarfe 9, ka gwada na kwana 3, ka tambayi jikinka yaya. In da kana shan wani maganin zafi ko maganin raɗaɗi, ka sani sai ka daina sha. In dai ka gwada kwana 3 kullum zaka kwanta bacci ƙarfe 9, wannan zaka ji a jikin ka ji lalle ka samu lafiya. Amma sanda ba za ka yi bacci ba har sai ƙarfe 12 dare, idan aka yi rashin sa'a kuma, in aka yi rashin sa'a ƙarfe 10 daren nan ka siyo tsire da biredi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rikicin a'a shi shayi wannan ba za a hana mu sha ba, ko ƙarfe 19 dare ne sai mun sha shayi. Yawwa, amma malam za ka kwanta bacci yanzu ƙarfe 10 dare ka siyo tsire da biredi, kawai ga an samu matsala. Shi biredin nan gaba ɗaya babu dusa a ciki. Ce fa ba dusa. To idan babu dusa ɗin nan ciki, ya za a yi digestion ya yi da abincin? Ai zai je ya dinga kwanta maka ne a ciki kawai. Kuma wani abu da mutane ba su gane ba, mu da muke yawan shan shayin nan ko, wanda yake cin biredi, sigan da yake sha tafi na cikin shayin nan. Mutane duk ba su fahimta ba ne. Amma dai ina laifin a ci da safe ko da rana, amma za a kwanta bacci ka ci tsire, ga nama, jan nama, ga kuma biredi, kuma in ka ci kuma sai ka kwanta ka baje, sannan ka ce za ka yi lafiya. A ina za ka yi lafiya? Ai da akwai damuwa. Na'am? Coca Cola mai sanyi kuma to fa, kai ka ji wani ma. Wato ga biredi, ga tsire, ga kuma minerals mai sanyi malam, in ya sha kuma ya baje. Ai wata rana idan ya baje ba zai tashi ba kuwa. Da akwai damuwa malam, da akwai damuwa, sai an kiyaye, sai an kiyaye. Duk ciye-ciyen da zaka yi, yamma na yi kana ragewa ne. Da safe in zaka iya ka ci abinci, duk cin da zaka yi duk mai sauƙi ne, ai zaka wuni kana narka shi. In rana ta yi daga azahar ka fara ragewa, in kuwa aka yi la'asar to ka kiyaye. Ana yin magariba ya kamata ka rufe tankinka, sai dai ruwa ko kuma shayi. Yauwa, to wannan kaga shi shayi bai da haram. Da haka jama'a, sallolin nan da muke gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana rahama a kai sosai da sosai. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta mana in dare yayi kuma ai bacci. In ƙarfe 9 ta yi ka kwanta, idan ka kwanta ƙarfe 9 ka samu lafiya. Na farko dai baka je ka ɗauki zunubi ba, na biyu kuma ka samu lafiya. Riba har biyu. Ka ji jikinka ya yi ƙarfi malam, ka ji lafiya, jijiyoyin da suke rirriƙe maka a ƙafafu da kafaɗa da wuya, ka ji duk sun sake malam. Allah ya ƙara mana lafiya. Wa an Tariq ibn Shihab annahu bata inda Salman al-Farisi. Wannan Tariq ibn Shihab ɗin nan tabi'i ne, zaka ji yana ruwaita daga Umar a cikin Sahih al-Bukhari. Zaka ji an ce an ibn Shihab an Umar. To ba ibn Shihab, Tariq ibn Shihab ne an Umar. Shi Ibn Shihab az-Zuhri bai ruwaita daga Umar, shi yana bai ruwaita daga Umar. Amma shi wannan Tariq ibn Shihab shi tabi'i ne kuma yana ruwaita daga manyan sahabbai. Wani lokaci malamai kawai sun ce Ibn Shihab sun yi shiru. To yadda zaka gane, sai ka gane waye malamin shi. In aka ce Ibn Shihab aka ce Umar, to ka san Tariqu ne. In aka ce Ibn Shihab sai aka ce Ibn Umar, to ka san Az-Zuhri ne. Eh, wancan na ruwaita wurin baban, wannan kuma na ruwaita wurin ɗan. Haka abin yake. Annahu bata inda Salman al-Farisi radiyallahu anhu liyanzura majtihaduhu. Wannan bawan Allah wata rana ya ce bari ya kwana a wurin Salman saboda ya gani yaya sahabin nan yake kwana ibada. Faqama yusalli min akhirin layli. Salman al-Farisi da aka shiga gida bayan sallar isha'i, Kawai ya kwanta baccin shi. Sai can ƙarshen dare sannan ya tashi yayi alola zai yi sallah. Fa ka'annahu lam yara alladhi kana yazunnuhu. Shi Tariq ibn Shihab kaman ya rena, ya ce ai sahabi ne, ina ce kwana kwana ibada yake baya bacci. Fa zukira zalika lahu, sai aka je aka faɗa wa Salman al-Farisi. Aka Tariqu ya zo ya kwana wurinka, yana so ne ya ga yadda kake kwana ibada. Ya je fa yana fa kaman ya rena abin da kai. Wa qala Salmanu, sai Salmanu ya ce, hafizu ala hadhihi salawatul khams, ya ko musulmai, ku kiyaye sallolin nan biyar. Fa innahunna kaffaratun li hadhihi aljirahat, domin kaffara ne ga waɗannan laifuffuka ko waɗannan cututtuka, yan ƙaramin can ka ƙurjine, can ka ji ciwo, dai ƙananan zunubai. Malam tusabil maqtala, matuƙar dai ba a samu makasa ba, su ne kaba'ira. Rawahu at-Tabarani fil Kabir bi isnadin la ba'sa bihi wa ya'ti bi شاء الله تعالى. وعن عمرو بن مرة الجهني رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, inni shahidtu Allah ilaha illallah. Ya ce, ya Rasulallahi, ni na zo ne in sanar da kai cewa ni fa na musulunta, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa annaka rasulullah, kuma na shaida lalle Allah subhanahu wa ta'ala ne ya aiko ka. Wa sallaitu salawatul khams, kuma salloli guda biyar na riƙe su ina yi. Wa addaitu zakka, kuma zakka ma ina badawa. Wa sumtu ramadana, kuma ina yin azumin watan Ramadana. Kaga lokacin ko dai ba a wajabta aikin hajji ba tun da ƙarshe ƙarshe aka wajabta ta, ko kuma bai da kuɗin zuwa. Fa mimman ana? Sai ya ce, to ya Rasulullahi, in ne wa'annan, to ni ina cikin suwa ne, yaya sunana? Eh, na'am, ku wurinku da akwai hajji? Ban karanta wasuntu ba? Na'am, in shahidtu ko? Na'am. Na'am, in shahidtu ko? Na'am, ya Rasulullah, ara'aita in shahidtu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah wa sallaitu salawat al-khams wa addaitu zaka wa sumtu ramadana, na yi azumin Ramadana, wa qumtu, kuma na yi tarawi. Fa mimman ana? To ya Rasulullah, ina cikin wa'annan mutanen. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ne, min as-siddiqina wash-shuhada'i, kana cikin siddiqai da shahidai. Rawahu al-Bazzar wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihayhima, wal lafzu li Ibn Hibban. Wa an Abi Muslim. To wayannan hadisai duka da muka karanta sun wadatar akan abin da muke buƙata na nuna muhimmancin salloli, amma kuma da yake babin sallah ne, malam zai ci gaba da zubo hadisai. Fara duk hadisan da aka faɗa dukkan su ingantattu ne. Wannan hadisi da za mu karanta yanzu akwai maganan malamai a kai, amma dai maganan da muke buƙata mu samu na muhimmancin sallolin nan guda biyar, to an riga an tabbatar a hadisan da suka gabata a baya da kuma ayoyin da muka riga muka sani. وعن أبي مسلم الثعلبي قال: دخلت على أبي أمامة. Abi Muslim al-Thalabi tabi'i ne, ya ce na shiga wurin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Umama, wa huwa fil masjid, yana masallaci. Fa qult, nace, ya Aba Umama, ya kai Abu Umama, inna rajulan haddathani anka annaka sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Yace wani mutum ne ya bani labarin cewa ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba'a wanda yayi alwala, fa asbaga alwudu'a, ya cika alwala, fa gasala yadayhi, ya wanke hannaye, wa jawa wajahu, da fuskar shi, wa masa ala ra'si, ya shafa kai, wa udunaihi, da kunnuwa, thumma qama ila salatin mafruḍa, ya miƙe sallan farilla, ghafara Allahu lahu fi dhalika al-yawmi ma mashat ilayhi rijlahu, wanda ya taka da kafafun shi ya je ya aika ilaihi ya dawo da abin da hannun shi ya taba, wa sami'ahu, da abin da kunnuwan shi suka ji, wa nazarar ilaihi ainahu, da abin da idanuwan suka gani, wa haddatha bihi nafsahu min su'in, da abin da ma ya dinga waswasi a cikin ran shi maras kyau. Wa qala, ya ce, wallahi qad sami'tuhu, Yace na rantse da Allah na ji wannan maganan minan nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, miraran, so da yawa yana faɗan wannan magana. In dai kana kyautata alola, kana cika alola, kana yin ta yadda ya kamata, to tana wanke maka zunubanka. In kuma kana yin yadda ka ga dama, ka je kawai ka caccaba alola ka bar lam'a, to lalle kam ka aikata ka. Allahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam innal muslima la yusalli, lalle musulmi yana sallah, sanda musulmi zai miƙe yana sallah, wa khatayahu marfu'atun ala ra'sihi, zunubanka za a ɗaga su kaman tire a kanka. Kullama sajada tahatta anhu, daga mutum yayi sujada sai tiran nan ya dinga barar da wannan zunuban, su ta zubewa suna tahatta, ta kakkaɓe yadda ka san ganyen bishiya na kakkaɓewa. Fa yafrugu min salat, lokacin da mutum zai idar da sallah, tat anhu khatayahu, a lokacin zunubanka duk sun kakkaɓe. Rawahu Tabarani fil Kabir was Sagir wa fihi Ash'ath bin Ash'ath as-Sa'dani lam akif ala tarjamati. Wa ana Abi Usman qala kuntu ma'a Salman. Abu Usman shine Abu Usman an-Nahdi, wanda ake cewa sunan shi Abdurrahman ibn Mul. Abu Usman an-Nahdi shi yana cikin sahabban da ake cewa al-mukhadramuna. Yayi shekara 60 kafin musulunci, yayi shekara 60 bayan musulunci, yayi wafati yana da shekara 120. A cikin kalilan mutanen da bai wuci ka ƙirga su da 'yan yatsun hannu ɗaya ba, waɗanda su sun ruwaici ilimi daga wurin al'ashara al-mubashsharuna bil janna gaba ɗayansu. To wannan Abu Usman ɗin yana cikin waɗannan mutanen, dan shi sanda ya zo Madina, ya zo Madina ne bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwana 2 haka ya shigo garin Madina. Dan haka sai ya zamana shi Abu Usman Nahadi ya girmi ma da dama daga cikin sahabbai, kamar su Umar. Ka dai ga Umar dattijo ne, Abu Usman Nahadi ya girme shi, sannan kuma ya ƙara shekara 60 kuma bayan haka. Sannan kuma ga basira da Allah ya bashi da kaifin ƙwaƙwalwa da rashin mantuwa, duk shi kaɗai. So babban mutum ne wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Mul. Qala kuntu ma'a Salman, na kasance da Salman al-Farisi ta hata shajaratin, ƙarƙashin wata bishiya. Fa akhadha ghusnan minha yabisan, sai Salman al-Farisi ya ɗauki wani reshe da ya bushe, fa hazzahu, ya girgida wannan reshen, hatta ta hatta waraqu, sai da ganyen wannan reshen ya kakkaɓe. Sun maƙala, ya ce ya Aba Usman, ya kai Abu Usman. Suna girmama shi, kaga tabi'i ne, amma zaka suna ce mai ya Aba Usman, dan ya girmi da dama daga cikin sahabban. Yace ne ya ala tas'aluni lima af'alu hadha? Yace ba za ka tambaye ni me yasa nake kakkaɓe ganyen bishiyar nan ba? Qultu, sai na ce mai wa lima taf'alu, dan me kake yi? Kala, ya ce haka ba fa'ala bi Rasulullah. Yace to ni ma haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi min yadda ne maka. Wa ana ma'ahu tahta shajara, ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙarƙashin bishiya. Wa akada minha ghusnan yabisan, ya ɗauki wani reshe busasshe, fa hazzahu, ya kaɗa, hatta ta hatta warquhu, har ganyen suka kakkaɓe. Fa qala, ya ce ya Salmanu, ya kai Salman, ala tas'aluni lima af'alu hadha? Annabi ya ce min baka tambaye ni dan me na kakkaɓa wannan ganye ba? Qultu, nace wa lima taf'aluhu, dan me ka aikata shi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yace innal muslima idza tawadda'a fa ahsana alwudu, lalle musulmi in yi alola da kyau, ya wanke hannayen nan su uku uku, yi kurkuren baki, ya shaƙa ruwa, ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya shafa kai, ya shafa kunne, wa ba lam'a, yi alola mai kyau, ثم صلى الصلوات الخمس, yi sallolin nan biyar, tahattat khatayahu, haka zunuban shi za su kakkaɓe, tu hadal yadda kaga ganyen bishiya na kakkaɓewa. Wa qala, ya ce ai Allah ne ya ce wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Allah ya ce wa annabin shi ka tsaye da sallah a gefen rana guda biyu, shine safiya da sallan azahar da lokacin su ke karewa dab da magriba, shi yasa ake cewa tarfayin nahari.
Tarafayin nahari, kaga asuba tana nan lokacin ta na fita ne da shuruq, ketowar rana ko? Azahar da la'asar na nan lokacin su na fita ne da gurub, faduwar rana, kaga sun zama tarafayin nahari kenan. Wa zulafan minan layli kuma, to wani ɓangare na dare, to kaga shine magriba da isha'i, saboda lokacin su yana kaiwa har zuwa tsakiyar dare, kaga shine zulafan minan layli. Sallah, wannan ayar ta hada mana salloli biyar gaba ɗayan su. Hasanatu yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka na kwaran yadda na tafiyar da munana. Zalika zikra lizakirina, wannan dai gargaɗi ne, faɗakarwa ne ga masu faɗakuwa. Tabarani bi wa ruwatu Ahmad fi sahih illa Ali ibn Zaid, wato Ali ibn Zaid ibn Jad'an ne sananne. Wa an Abi Hurairah, bari mu samu mu ƙara ko hadisi ɗaya ne ko? Saboda za mu kwanta da wuri, mu yi aiki da hadisin da muka karanta. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Abi Sa'id radiyallahu anhu ma qala, suka ce khatabana Rasulullah alaihi wa sallama, ya mana huduba yawman, wata rana, fa qala, ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da Allah da raina ke hannun shi, salasa marratin, so uku annabi ya maimaita wannan rantsuwa. Summa akabba fa akabba kullu rajulin minna yabki ko, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka, habbai duk muka fashe da kuka. To annabi yayi rantsuwa sau uku, ya rantse sai ya fashe da kuka, sahabbai su ma duk sai suka fashe da kuka. Yace la nadari alama za halafa, ya ce mu ba mu sani ba rantsuwar da annabi ya kan meye, amma dai ya rantse sau uku ya fashe da kuka, mu ma sai muka fashe da kuka. Sun marafa rasahu, sannan sai ya daga kanshi, wa fi wajhihi al-bushra, sai muka ga fuskar shi tana sheki, yana albishir. Wa kana ahabba ilaina min humr na'am, sahabbai suka ce mu ga fuskan annabi cikin jin daɗi, wallahi ya fi soyuwa a gare mu da a ba mu arziki na garken raƙuma. Sahabban annabi su zo kawai su tarar da annabi a ranan yana cikin farin ciki. Ran duk da suka zo suka ga annabi fuskan shi na walwala, wannan walwalan ta fiye musu a ba su garke na raƙuma. Kaga shine dai babban arziki a wannan lokacin, jajayen raƙuma. Kaman kai ne a ce kawai ma'ana a baka irin private jet ɗin nan, a baka shi kyauta, wani jet na dala miliyan kaza a ce an baka. To sahabbai suke cewa su in suka zo suka tarar da annabi yana walwala yana farin ciki, daɗin da suke ji ya fi daɗin a baka kyautan private jet. Su dai sahabbai ba abin da suke so irin su ga farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu yana musu daɗi, yana kai musu, radiyallahu anhum. Qala, sai annabi ya ce kullum yusalli salawatul khams, jama'a babu wani musulmi, babu wani mutumin da zai yi salloli biyar, wa yasuma ramadana, ya azumin Ramadan, wa yukhriju zakka, ya ba da zakka, wa yajtanibul kaba'ira as-saba, ya nisanci manya-manyan zunuban nan guda bakwai, illa futihat lahu abwabul jinani, sai an buɗe mai kofofin aljanna, wa qila lahu, a ce mai udkhul bi salamin, ka shiga da sallama. رواه النسائي واللفظ له وابن ماجه وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما والحاكم، إلا أنهم قالوا فتحت له أبواب الجنة الثمانية، za a buɗe mai ƙofofin aljannan nan guda takwas yawmal qiyamati, ranar alkiyama, hatta innahu latastafiqu, har zaka ji yadda ake buɗe ƙofofin aljannan ki kana jin yadda ake buɗe ta. Summa tala, sannan sai ya karanta in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu. Allah ya sanya mana sharaɗi, idan dai kun nisanci kaba'ira, nukaffir ankum sayyi'atikum, to zunubanku ƙanana mun kankare muku tun kafin ku ce astaghfirullah. Bayan wannan, Wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga na karamci, wato aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin masu kiyaye sallah akan lokutanta kuma a cikin jam'i. Wato kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya faɗa mana cewa duk mutumin da ya samu sallah ta kwana 40, kwana 40 kana samun kabbaran harama, to fa an riga an maka garantin abubuwa guda biyu. Duk wanda ya samu kwana 40, asubahi yana sahu liman ya tayar, azahar da shi aka yi kabbaran harama, la'asar yana cikin masallaci aka tayar, magariba yana cikin masallaci, isha'i yana cikin masallaci, kwana ɗaya kenan. Gobe ma haka biyu, jibi kwana 7, kwana 10, kwana 20, wata ɗaya, kwana 40 mutum ya samu kwana 40 ɗin nan kabbaran harama bata taɓa kubce mai ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a rubuta mai bara'a guda biyu, garanti biyu. Garanti na farko, an ba shi bara'a daga munafinci, ba zai taɓa zama munafiki ba. Garanti na biyu, an ba shi bara'a daga wuta, shi da wuta sai dai kawai tahillatal qasami wa in minkum illa wariduha, irin waɗanda za su wuce ta kan siraɗi ɗin nan fit ba a gansu ba. Amin malam, amin malam. To aiki ne za a yi ko? Aiki za a yi, sai mu gwada nan zuwa sati mai zuwa, zuwa rana ita yau, kowa ya tabbatar kabbaran harama bata kubce mai ba daga asuba. Gobe yaushe? Gobe Laraba, gobe 11 ga watan Musulunci. A 12 ko? To gobe 12 ga watan Musulunci. Yau yaushe ne? Talata? 11 dai ko ba yau ne 10 ba? Yau ne 10 ba? Gobe 11. Kaga idan ka samu zuwa ƙarshen watan nan ka samu kwana 20, sai ka samu kuma zuwa 20 ga wata ka samu kwana 40, ƙarshen ta ma kawai sai ka miƙe. Amma kun san cewa babu abin da ke tallafawa farilla irin nafila? In dai za ka riƙe nafila to farillanka za ta tsayu. In kai sakaci da nafila to farillanka za ta samu tasgaro. Idan ka sanya wa kanka cewa kai za ka dinga zuwa masallacin asubahi minti 15 kafin a kira sallan asuba, kai ta istighfari kana wa Annabi salati, kaga kai za ka samu kabbaran harama. Garin kiyaye nafila ka kiyaye farilla. Azahar ka sanya wa kanka za ka dinga zuwa kai raka'a huɗu kafin azahar. To garin kiyaye wannan raka'a huɗun ka kiyaye kabbaran harama. To hakan nan duka sallolin. To idan mutum ya kiyaye za ka gani ya zai samu haske a rayuwa, kuma kada mutum ya gaza. Don wani lokaci ta yi sai ka yi kwana 30 tukunna kana yi, sannan na 31 ɗin alwalarka ta warware. A'udhu billahi. Sai an sake daga farko kenan, from beginning. To amma kuma ka san 30 ɗin nan da ka yi, ka san darajar da ka samu a wurin Allah a wannan 30 ɗin? Wallahi inda za a yaye maka idanunka a nuna maka darajar da ka samu na kwana 7 ɗin da ka yi a masallaci ake tada kabbaran harama da kai, wallahi inda za ka gani, to in dai ba wata larura ba har ka mutu ba za ka sake fashin kabbaran harama ba har ka mutu. Amma dai Allah sai ya suturta mana ba ma gani, Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Addu'a na mene? Za a ƙara aure? اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، وما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين malam wa iyyakum.